Daga ƙarshe, akwai wata magana da ake ta faman cece kuce a kanta, wanda a babin adalci ya kamata a ce mun yi magana a kanta. In dai har wasu daga nesa za su yi magana, to mu na kusa yana da kyau mu yi tsokaci a kanta. Ita ce magana da mai girma gwamna ya yi akan matsalar tsaro da ake fama da ita. Yana bayani akan wasu ƙungiyoyin ta'addanci da ake kira Lakurawa. To amma ka san shi kowa da fagensa a rayuwa. Shi mai girma gwamna ɗan siyasa ne, ma'aikacin banki ko? Amma ba mu taɓa sanin cewa malami ba ne ko kuma mai wa'azi ne. A'a, ba malami ba ne kuma ba mai wa'azi ba ne. To shi yasa dukkan mutumin da zai magana a ɓangaren da ba nashi ba, dole ne za a samu kurakurai su shigo ciki. Har ga Allah, muna kyautata wa mai girma gwamna zato cewa abin da ake ta yayatawa ɗin ba manufarsa ba kenan. Abin da ake ta yayatawa ba manufarsa kenan ba, saboda Annabi ya ce zannu bil mu'minina khairan, masu imani ku yi masu zaton alkhairi. Cikin bayaninsa ya yi bayani cewa masarauta ta kula da wa'inda suke wa'azuzzuka, sai kama sunan Lakurawa. To amma inda ya samu kurakurai a ciki shine, ko kuma kan mu ce kurakurai tunda babba ne, sai mu ce inda ya samu tuntuɓen halshi, da ya tashi sai maganan tsatsauran addini, masu tsatsauran ra'ayi a addini. Sannan kuma sai wata magana ya ce su wa'annan mutanen auren iyayensu ma da Salatin Fati aka daura auren iyayensu. Sannan kuma sai magana Shehu Dan Fodiyo shi ya jaddada addini. To wa'annan kalmomi guda uku da yi su ne suka yamutsa hazo. Su ‘yan ɗariƙa kawai sai suka ce gwamna ai yana masu yaƙi ne, ya ce ‘yan Izala su ne wane ne? Su ne Lakurawa, ‘yan Izala. Kuma sannan sun ce gwamna ya yabi Salatul Fati tunda an ɗaura auren iyayenmu misali da ita. Kaga ko da bai kira sunan Izala ba, amma duk faɗin Afirka an san mu ‘yan Izala mu ne muke adawa da Salatul Fati. Kuma maganganun gwamna ba zai sa mu fasa adawa da Salatul Fati. Maganganun gwamna ba za su sa har gobe ba mu santa. Kuma mai girma gwamna abin da ya kamata ya fahimta, adawa da Salatul Fati ba shine tsatsauran ra'ayin addini ba, ba shine ba ko alama. ‘Yan dariƙa suna karanta tahiya a cikin sallah ko ba su karanta? Muna adawa da karatun tahiya? ‘Yan dariƙa suna karanta Fatiha a sallah ko ba su karantawa? Muna adawa da karatun Fatiha? To ya kamata shi gwamna ya san menene ma yasa ‘yan Izala suke adawa da Salatul Fati. Ba tsatsauran ra'ayi ya kawo ana sukan Salatul Fati ba, saboda an ba ta matsayin da bai kai nata ba. Yanzu kai misali a matsayin gwamna, a matsayin shi da yake gwamna, alal misali, wani kansila a gaban gwamna ana zaune sai a ce "Your Excellency", ga kansila ga gwamna, kawai an ce "Your Excellency", sai kansila ya miƙe tsaye. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Saboda haka ita ma Salatul Fati matsayinta bai kai inda aka kai ta ba ne. Kuma dan an ɗaura auren iyayenmu da Salatul Fati, shi kenan sai ya zama wani abin da za a yi magana. Wane ne ya ce a ɗaura aure ba dole? Ko salatin Annabi ba dole ba ne. Ko salatin Annabi, karanta Fatiha ma ɗaura aure ba dole ba ne. Yin salatin Annabi ma ba dole ba ne. Duk littattafan Musulunci in ka ɗauka sun ce aure guda abubuwa ne guda huɗu. Na farko sadaki, na biyu waliyi, ga na baka na karɓa, sannan na huɗu shaidu. Shi kenan iya aure kenan. Yanzu da zan ce ina da ɗiya mace, sai in ce Malam Abdullahi, ɗiya ta wance kana so? Sai ya ce eh. Sai in ce to na baka. Sai in ce jama'a kun shaida? Sai su ce eh, mun shaida. Aure ya ɗauru ko bai ɗauru ba? Wani mutum ya zo wurin manzon Allah yana son wata mata. Manzon Allah ya ce zawwajtuka habi ma ma'aka min alqur'ani, je kana aura maka ita da abin da kake da ita na alqur'ani.
An karanta Salatul Fati? An karanta salatin Annabi? Fatiha da Inna Anzalnahu an karanta? Ashe shi karanta Salatul Fatiha ɗaura aure bai da ma kowane matsayi. Ba ma Salatul Fati ba, ko na Annabi ba sai an karanta ba, aure yayi. Kuma in ma misali ana so a nuna cewa burgewa ne karanta Salatul Fati, shi Shehu Tijjani da aka ɗaura auren mahaifiyar shi, wani salatin aka karanta? To saboda haka mai girma gwamna yana da kyau ya fahimci cewa Salatul Fati ba wai shine tsatsauran ra'ayin addini ba. Kuma wallahi tallahi, da ya kafa misali da Shehu Usman Dan Fodiyo, inda zaka ba Ahlus Sunna dama a masallacin Government House su zo su karantar da littattafan Shehu Usman Dan Fodiyo, ni a bani dama in zo in sa littafin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, Bayanu Bid'i Shaytani, Wasiqatul Ikhwan, na rantse da Allah duk ɗan Government House sai sun koma Ahlus Sunna. A ba da dama a je a karanta littattafan Shehu Usman Dan Fodiyo. Ai a ƙasar nan babu wanda ya faɗa da biɗa kamar Shehu Usman Dan Fodiyo. To saboda haka, amma a babin adalci, muna kyautata ma mai girma gona zato akan cewa a maganar da yi magana ce mai kyau ta cewa a haɗa kan al'umma kuma a yaƙi da wa'innan mutanen. Amma abin da ya kamata mu fahimta a nan wurin shi ne, su ho wa'innan Lakurawan da mai girma gona yake faɗi ba su ma da masallacin kansu da za a ce a kulle. Yanzu duk faɗin jihar Neja, idan ka ce ina masallacin Lakurawa, babu, baka isa ka nuna ba. Kuma da mai girma gona yake magana, babu wani masallaci da Lakurawa za su ce za su yi wa'azi da aka isa a hana su. Gwamnati ce kawai za ta isa ta hana. Saboda haka in dai har misali Lakurawan nan ba a so su yi wa'azi, to ina ganin abin ya fi ƙarfin sarakunan gargajiya. Duk masallatan nan na yankin nan da Lakurawa suke, sojoji ya kamata mai girma gwamna a zuba. In ko har aka zuba sojoji, insha Allah ba Lakurawa ba, hatta 'yan bandit insha Allah kashin su ya bushe. Saboda haka matsalar tsaro, jami'an tsaro ne suka yi karanci. Jami'an tsaro ne, ba wai tsatsauran ra'ayi na wa'azi ba. Su wa'annan Lakurawan da 'yan izalan da 'yan ɗariƙan da kowa sun fi ƙarfinsu. Ba masallacin da za su zo su yi wa'azi da liman ya isa ya hana su. Haka kawai misali yanzu ina da masallaci, Lakurawan nan suka zo da bindigoginsu, sai in zo in yaƙe su, da wani makamin nake da su da zan yaƙe su? Wanda ba su da masallatansu, masallatan mutanen gari ne. Kuma ma mafi yawan masallatan da suke amfani da su ma ba na Izala ba ne, masallatan gargajiya ne. Za ka samu sarakunan gargajiyan ba su isa su hana su ba. Me yasa? Saboda ba su da makamai, ba su da makami, ba su da abin da za su iya hana su. To amma kuma a babin adalci, wasu daga waje da suke magana akan gwamna, har wasu suna cewa menene za a kayar da shi a zaɓe, za a yi kaza, za a yi kaza. A'a, ya kamata ku yi adalci. Ya zo ne ya yi bayani, amma ya samu kurakurai wurin bayani, tunda dama ba filin shi ba ne, harka ce ta malamai. Kuma wannan matsala, in har shi mai girma gwamna yana da ikon da zai iya haɗa malamai su je su tattauna da Lakurawan nan, wallahi sai mun kure su. Yayi irin yadda Talba yayi lokacin da wata ƙungiya ta fito a nan jihar Neja, a garin Makwa, ana kiranta Darussalam. Mai girma Talba malamai ya haɗa, aka je aka ƙure su ta fuskan dalilai. Da aka gama ƙure su ta fuskan dalilai, ya kasance ba su da hujja, ba su da komai. Waɗanda suka rage ba su tuba ba, shine mai girman Talba ya sa aka yaƙe su, ya je ya ruguza wannan wurin, ya je ya wargaza wannan dabar tasu, wannan garin nasu Darussalam, Talba ya sa aka ruguza shi. To saboda haka mai girma gwamna, tare da dukkan girmamawa, tare da dukkan girmamawa, wannan matsalar ba ma matsala ce ta wa'azi ba.
Na rantse da Allah, ba wa'azi ba shi ya kawo fitina ba. Wa'azi bai taɓa kawo fitina. Alkitabu wa sunna ba ta taɓa kawo fitina. Ba za su taɓa kawo fitina ba. A'a, yanzu abin da ake buƙata shine jami'an tsaro ake so a cika yankin da su. Jami'an tsaro na sojoji da 'yan sanda. Wannan shine. Saboda haka ku 'yan ɗariƙa kuma da kuke ta babatu cewa 'yan Izala, alhamdulillah, na ji wani yana cewa wannan abin da gwamna ya yi daidai, ya kamata a kulle masallatan 'yan Izala. Ba za su kullu ba ai. To wani gari ne babu? Cikin masarauta akwai Izala, Government House akwai Izala, gidan gwamna akwai Izala, hatta gidajen shehunan akwai Izala. To su kuma 'yan uwa Ahlus Sunna, su ma ya kamata su sassauta lafuzan su akan gwamna din. Su sassauta lafuzan su akan gwamna. Kowa ya sani, wanda ya san biography na gwamna, tarihin gwamna tun daga tasowar shi, a yaya ne gare mu ai. Mun san shi tun kafin ya je rep, haka ne ko? Mun san shi kafin ya je gwamna. Kuma kowa ya san shi, mun san shi, mun san ƴan uwan shi, mun san dangin shi, mun san tsatson shi. Ko ba haka ba? Babu wanda zai ce maka wai yana jingina shi da cewa yana sukan addini kaza ko addini kaza. A'a. Mafi girman adalci da zaka yi mashi a cikin wannan magana, ya zo ya yi gyara ne sai ya kuskure. Ya zo ya yi gyara ne sai ya yi menene? Ya yi kuskure. A in ka ce yana sukan Izala, wane masallacin Izala ne bai sallah? Masallatan Izala, limaman Izala guda nawa ya ba wa motoci? Limaman Izala guda nawa ya ba babura? Ƙungiyoyin Ahlus Sunna guda nawa ya taimaka? Kuma a sani ni ba wakilin gwamna ba ne, ba wai ina kare gwamna ba ne, a'a. Kawai dai magana ta adalci a yi ta ta adalci. Yadda in an taɓa addini haka muke fitowa mu yi ca. Lokacin da aka ce za a yi modernizing hijabi, ni na fito na yi ca, kuma Allah ya kashe wannan doka. Da aka zo aka ce za a sa dokan masu wa'azi, za a zo a duk wanda ya rubuta kwatwa sai ya kai Government House an tace. Ni na fito na yi ma wannan dokar tofen Allah tsini, kuma sun ma'amata hufa a kabarahu, Allah ya kashe ta ya sa ta kabari. Har yau dokar ta mutu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.